أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Masha Allah. ‘Yan uwa masu kallon mu, idan ba ku manta ba, wancan satin muna karatu ne a cikin siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na halitta. Ba mu samu an gama wancan satin ba, babu laifi insha Allah mu ƙarasa wannan satin ba tare da mun yi dogon muƙaddima ba, kar ya ɓata mana lokaci. Idan masu kallo ba su manta ba, a wancan satin muna karanta siffofin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda Ummu Ma'bad take karanta wa mijinta ko kuma take siffanta wa mijinta a yayin da ya dawo ya tarar da Annabi Muhammad da Sayyidina Abubakar sun yada zango a gidan shi a lokacin da suke hijira. Mun karanto siffofin shi a baya, saboda haka siffa na gaba shine inda take cewa ajmalun nasi wa abhahu min ba'id. Ta ce idan ka gan shi daga nesa, daga nesa ma idan ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ɗauke maka hankali. Ko wucewa kake, misali a ce ka kuskura ka ga gefe shine a nesa, to da wuri Annabi Muhammad zai ɗauke maka hankali. Daga nesa ma idan ka gan shi sai ya zama sai ya captivating idonka, zai zama so attractive to idonka, ba za ka iya kau da idonka ba tare da ka kalle shi ba. Zai attracting ɗinka yanda za ka ji baka ƙoshi da kallon shi ba, kuma baka taɓa ganin irin wannan kyawun ba. Ta ce wa ahsanuhu wa ajmalahu min qarib. Daga nesa ma yayi attracting ɗinka kaga kyau. Ta ce idan ya matso kusa kuma sai ka ga ba abin da ya fi shi kyau. Idan ya matso kusa, a nesa ka gan shi ya ɗauke maka hankali, sai ka ga idan ya matso kusa, ashe duk kyan da ka gani a baya da kake ganin shi a nesan nan, yanzu da ya zo kusa sai ka ga ya fi revealing kyawun shi, ka fi ganin kyawun nashi. Mun gane? Ta ce hulul mantiqi fasla. Ta ce a cikin maganganun shi very clear, maganan shi is logical. Idan yana magana za ka ga babu abin da yake sarƙafewa da wani, babu abin da yake tunkuɗan wani, babu abin da yake karo da wani. Maganan shi very clear, mantiƙin shi in kana ji dole za ka fahimta. Kowane irin daƙiƙi ne kai, ko kuma kowane irin mai kaifin basira ne kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana magana za ka ji kawai abin ya ɗauki hankalinka, ya kama hankalinka, kuma ka fahimci abin daki-daki. Maganan shi yana da kyawun ji kuma yana da saurin fahimta. Ba za ka zama an barka a baya ba a lokacin da yake bayani ko kuma lokacin da yake magana. Da wuri za ka fahimci abin da yake faɗa kuma za ka ji shi daidai yadda kunnenka ya kamata ya ji. Ta ce la nazrun wala hazrun. Ta ce maganan shi, speech ɗin shi ba wai da sauri sauri da sauri da sauri wani yana tunkuɗan wani ba, sannan kuma ba wai very slow yanda za ka ji ma ka gaji da jin maganan shi ba, ba mai yawa mara amfani ba, ba kuma kaɗan ɗin da ba zai baka, ba zai isar maka da saƙo ba. Idan ya yi magana madaidaici ne maganan shi, za ka fahimci abin da yake faɗa ba tare da ka ga kaman an yi sauri a maganan ba, ba tare da kuma ka ga an yi yawa da maganan ba a fahimci me ake faɗa ba. Mun gane? Ta ƙara siffanta maganan shi, ta ce ka anna mantiqahu kharazatu nazmin yatahaddarna. Sai ta siffanta kalaman shi. Abin da ya sa kuka ga siffan magananta wani kaman wata, me ake cewa, kaman wata poet, kaman wata mai karatun baka. Larabawan da suke jeji haka suke, su suna da fasaha sosai da sosai, saboda su suna alaƙa da nature da abubuwan da yake faruwa a ɗabi'a. So sun iya kwatanta maka abubuwa. Ga ta bata je makaranta ba, bata zauna a aji an karantar da ita ba, amma ka ga yadda take faɗan siffofi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin kalamai da zai sa ka fahimci abin da take faɗa. A nan sai ta siffanta maganan Annabi kaman a ce carbi ne. Carbi a ce kaman in ya tsinke yana zubewa a hankali, ɗaya bayan ɗaya yana faɗuwa a kan ɗaya. Mun gane? Carbi yanzu a ce ka ɗauki misalin carbi ya tsinke kuma yana wurin da a hankali a hankali ɗaya yake bin ɗaya, ɗaya yake bin ɗaya.
Ta ce haka magana Annabi Muhammad yake, maganan shi ɗaya yana faɗuwa akan ɗaya a cikin hikima, a cikin basira da kuma kamun hankali, kama kai. Ta ce rab'a, shi madaidaici ne, rab'a wala tashna'uhu min tulin, shi madaidaici ne matsakaici, perfect a tsayin shi. Ba za ka gan shi ka ce ya yi maka tsayi sosai da ba za ka iya kallon shi ba. In kana tsaye tare da shi za ka ga bai yi maka tsayi sosai da sosai da za ka ga sai ka yi haka ka gan shi ba. Tsayin shi madaidaici ne a irin halittar da Allah ya mishi. Kowaye kai, Allah in ka tsaya da shi za ka ga Allah ya baka wani dama kana kallon shi ba tare da ka ga ya yi maka tsayi sosai yanda ba za ka iya jin shi ba. Ta ce wala taqtahimuhu ainun min qisrin. Ta ce ba kuma idan ka gan shi ba za ka aibanta tsayin shi ka ce shi guntu ne ba, shi ba mai tsayi mai sosai ba. Wala taqtahimuhu, tsayin shi ba guntuncin shi ba wanda za ka ga aibin shi ka ce ka tsani irin wannan tsayin ba. Mun fahimta? Tsayin guntun shi madaidaici ne, haka kuma tsayin shi ma madaidaici ne. Ta ce ghudnun baina ghudnaini fa huwa anzaru thalathati manzara wa ahsanuhum qadra. Ta ce shi kaman wani branch ne, kaman wani ɓangare ne daga cikin mutum, aka ɓangare guda biyu kenan. Tana siffanta a wani fassara da na karanta, tana siffanta da Umar da Abubakar kenan da kuma Amir. Mun gane muka ce da Amir da Abubakar da kuma Abdullah ko suka je. To ta ce a cikin mutum uku in ka gan shi za ka gan shi kaman shi madaidaici ne a cikin parts guda uku. Mun fahimta? Kuma shi za ka ga a cikin mutum ukun duka shi ne wanda hankalinka zai fi kamawa, hankalinka zai fi zuwa kan shi. Ko da a ce yana cikin mutum biyu, sai ka ga hankalinka ya fi zuwa kan shi, hankalinka ya fi kama kan shi. Kuma a cikin sai ka ga bambancin halittan da Allah ya musu. Shi kamar yadda aka faɗa a baya, structure ɗin shi a tsaye yake, mai kyan halitta, ko mai a jikin shi ya yi daidai da ko mai ɗin shi. Haka kuma a ɗabi'un shi zaka ga bambanci tsakanin nashi da nasu. Haka kuma a abubuwan da yake yi da abubuwan da yake faɗa duk zaka ga akwai bambanci tsakanin ƙuduran shi da nasu. Mun fahimta? Lahu faqa yahufuna bihi. Tace yana tare da wasu companions, wasu sahabbai da suke tare da shi, wato sahabban da ya zo da su kenan. Wa in qala sami'u li qawlihi. Tace idan ya faɗi wani abu sai kaga suna jin shi a cikin natsuwa, suna masu mai da hankali a cikin abin da yake faɗa. Tace wa in amara tabadaru ila amri. Idan kuma ya umurce su da wani abu sai kaga suna gaggawa, wannan yana gaggawan shi yayi, wancan ma yana gaggawan shi yayi. Tace mahfudun mahshud. Tace mutum ne wanda aka yana tare da wani kariya, ana kakkare shi kuma kaman ana wani safeguarding ɗin shi. Mutum ne ba haka kawai a banza yake ba. Mun fahimta? Ta ce la abisun wala mufannad. Ta ce ba za ka gan shi ka ce yana wani haɗa fiska, yana murtuƙe fiska ba. Haka kuma shi ba wanda irin za ka gaji da kasancewa tare da shi ba ne, saboda shi ba complicated mutum ba ne, very simple mutum. Za ku yi hidima da shi a cikin kwanciyar hankali, a yi a gama, babu wani tashin hankali. Mun fahimta? Wannan shine siffan da Umm Ma'bad ta yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gani kowaye mijinta a nan zai fahimci lallai lallai akwai wani abu na daban da wannan mutumi da take faɗa. Saboda wannan siffofi da take siffantawa, babu wani mutum a duniya da aka taɓa siffanta shi da irin wannan siffan. Ko akwai? Babu wani mutum da ya taka ƙasa wanda yake ɗauke da irin wannan siffan. Abinda Umm Ma'bad bata lissafa a nan ba shine maganan gashin shi. Gashin shi ba ya ake cewa a kukkulle a kukkulle yake ba. Gashin shi is curvy haka, yayi curving haka. Wani lokaci zai sake shi iya kunnen shi, wani lokaci zai sake shi a ɗan gadon bayan shi. Mun san Larabawa suna da gashi, suna da kyan gashi da tsayi da baƙi. Gashin shi baƙi ne Kuma yana da ɗan tsayi, wani lokaci ya sake shi iya kunne, wani lokaci ya sake shi har zuwa baya. Idan ka zo maganan fatan jikin shi, fatan jikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ce laushin fatan shi ya fi harir, ya fi silk. Ba mun san silk ba? To laushin fatan jikin Annabi ya fi silk laushi. Ka yi tunani, ka rufe idonka, a ce ka taɓa silk haka, ya kake jin irin laushin shi? Ya za ka yi imajinin irin laushin shi? To aka ce fatan jikin Annabi ya fi wannan laushi, kuma ya fi yana da fatan jikin shi yana da ƙanshi sosai. Jikin shi ba shi da gashi sosai a jikin shi, a ƙirjin shi, sorry. Yana da broad ƙirji, ƙirjin shi mai faɗi ne sosai, kana ganin shi ka ga mutum a tsaye. Amma ƙirjin shi haka ba shi da gashi, sai kawai ɗan wani gashi da yake da yayi layi daga ƙirjin shi zuwa cibiyan shi, ɗan wani layin gashi haka kaɗan. Amma shi ba mutum ne wanda yake da gashi sosai a cikin jikin shi ba, sai ɗan hannun shi haka. In kika ga fatan hannun shi haka yana da faɗi sosai, kana ganin shi ka san ƙarfaffen mutum ne. Madaidaici, ba za ka ce ya yi tsayi sosai ba, hannun shi yana da faɗi, yana da kauri. Mun fahimta? Ƙafan shi bai da girma sosai nan ɗin shi bayan ƙafa, mai ake cewa daga gwiwa ɗin nan bayan ƙafa bai da eh? Mene? Haka ake ce mishi? To da Hausa kenan? A'a, da Turanci dai na san calf ne nan. To nashi bai girma sosai ba kuma bai yi ƙanƙanta sosai ba. Ƙafan shi inda yake takawa madaidaici ne wanda daidai da jikin shi. Ba za ka ce ya yi ƙato sosai ba kuma ba za ka ce ɗan ƙarami sosai ba. Mun fahimta? So sannan mun yi maganan gashin shi ko? Mun yi haƙwaren shi, haƙorin shi za ka gan su well arranged. An yi arranging ɗinsu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, suna da ɗan me ake cewa wushirya a tsakaninsu. Kuma aka ce haƙorin shi ya fi crystal beads haske da irin walƙiya da kyau sosai. Mun gane? Idan kana faɗa sai ka ga kaman gashi nan a gabanka, musamman in ka rufe idonka sai ka ga kaman gashi nan a gabanka kana kallon shi. Akwai wani Hassan ibn Thabit, shi sha'irin shi ne, shi yake mishi irin waƙe, yana yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waƙen baka. Wani lokaci yake siffanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ahsanu minka lam tara qattu aini, ahsanu minka lam tara qattu aini. Ya ce tun da nake ban taɓa ganin wani wanda ya fi ka kyawun halitta da kyawun tsari ba. Ya ce wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Ya ce kuma mace a duniya ba a yi wata matan da ta haifi wani da ya fi ka ba, wanda ya fi ka kyawu. Ya ce ba a yi wata macen da ta haifi wani da ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kyau ba. Ya ce khuliqta mubarri'an min kulli aibin. Ya ce an halicce ka baka free from duk wani aibi ko wani naƙasu ko wani abin da zai tauye maka wani abu a jikinka. Ya ce ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya ce kaman cewa kai ka ba da siffan yanda kake so a halicce ka, aka halicce ka. Ka yi imajinin a ce yau a ce an baka dama ka zauna ka faɗi siffan da kake so a halicce ka a kai. Ke me zaki ce Maryam? Na ga ta yi haka da kai. Me zaki ce? Zaki ce a baki haske ko ki zama fara sosai kamar Balarabiya, ki samu gashi. To ki duba ki gani, shi Annabi ba a tambaye shi ba duka wannan. Amma kuma Hassan bin Thabit ya ce wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u. Yace khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace shi bai taɓa ganin wani mai kyan siffa kamar yadda na fassara a baya irin Annabi Muhammad ba. Yace mace kuma ba ta taɓa haifan wani da ya fi shi kyawun halitta da komi ba. Yace an halicce ka free of duk wani tawaya ko kuma wani mushkila ko kuma wani abin da zai baka tawayan halitta. Yace kaman cewa tambayanka aka yi yaya kake so a halicce ka, aka halicce ka haka. Anas ibn Malik yaron gida ne A wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So ya kasance yana tare da shi, sun shaƙu sosai. Anas yana daga cikin mutanen da, ko in ce ma shine na farko da zai gaya maka abu akan Annabi mafi yawa a cikin waɗanda ba 'yan gidan shi ba, waɗanda ba immediate family ɗin shi ba. Mun fahimta? Saboda sun ɗauki tsawon shekaru kusan 10 ko makamancin haka suna tare tun shi ma yana ɗan ƙarami. Mun fahimta? Ya ce wani lokaci ya fita, da ya fita sai a cikin irin dare, dare ya yi dare, tsakiyan dare, ya fita can jeji. Ka yi imajinin dare a irin wannan daren a cikin jeji, babu komi sai duhun dare, kuma wata a tsakiyan wata, irin watan sama, moon a tsakiyan wata na shahar, wani irin haske wannan watan zai yi? Zai yi fari sosai, ya yi kyau, kaga ko meye yana kyau a ƙarƙashin shi ko? Sai ya ce da ya ɗaga ido ya ga kyawun wannan watan, sai yake tunanin kyan wannan watan, yake mamaki. Sai ya ce to yaya fiskan Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam? Su da suka saba ganin fiskan shi, suka saba ganin haske da radiance ɗin da yake fiskan shi. Ya ce sai ya yi sauri, ya ce to da wannan hasken watan da hasken fiskan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanne ya fi kyau? Ya ce sai ya yi sauri ya je ya duba fiskan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai ya kalli fiskan Annabi, sai ya kalli wata, sai ya kalli fiskan Annabi, sai ya kalli wata, ya kalli fiskan Annabi, sai ya kalli wata. Sai ya ce sai ya ga fiskan Annabi ba za ma a haɗa shi da wannan watan ba. Sai ya ga fiskan Annabi ya ninka wannan watan kyawu da haske ninkin ba ninki. Subhanallah. To kai imajinin wani irin fiska ne fiskan Annabi. Wata dai gashi nan mun gan shi, muna ganin shi ko? Kai imajinin kyawun wata a cikin tsakiyan dare. Kai imajinin fiskan Annabi, ya subhanallah. Nana Aisha ta ce wani lokaci tana ɗan amfani da allura. Mun ga dai mun san allura ko? Yanda yake da tsiranci ko? Tana amfani da shi sai alluranta ya faɗi. Suna zaune da Annabi sai take gaya mishi. Annabi da ya sunkuya, hasken fiskan shi shi ya haska mata ƙasa. Ya haska mata ƙasan ta iya gano alluranta ta ɗauka. Ya subhanallah. Wani lokaci in kana karanta siffan fiskan Annabi, ka san dai ba za ka gan shi a yanzu ba, amma sai ka ga a ƙwaƙwalwanka kana siffanta abubuwa kala-kala a kan yanayin shi, sai ka ga kamar kana kallon shi amma a cikin zuciyanka. Yana yi muku haka? Ya taɓa yi muku haka? Yanzu da siffofin da aka gaya muku na Annabi, idan ka rufe idonka sai ka ga kamar kana kallon shi a gabanka a cikin zuciyanka. Allah ya sa mu gan shi ko da a cikin mafarki ne. Waye ya taɓa ganin shi a cikin mafarki? Shi da kanshi yake cewa man ra'ani fil manami laqad ra'ani haqqan. Yace duk wanda ya gan shi a cikin mafarki to lallai tabbas shi ɗin ya gani da gaske. Sosai. Yace idan ka gan shi a cikin mafarki to da gaske shi ka gani tabbas. Saboda shaiɗan baya iya siffantuwa da shi. Shaiɗan ba zai zo maka da siffan Annabi ba a cikin mafarki. Saboda haka idan ka ga Annabi a cikin mafarki, annabin ne ka gani da gaske. Allah ka sa mu gan shi a cikin mafarki ido da ido, mu yi magana baki da baki a cikin mafarki insha Allah. Sannan ranar gobe kiyama mu kasance muna cikin al'umman shi, muna tare da shi a Aljannatul Firdausi insha Allah. To a taƙaice wannan shine tarihin, shine siffan Annabi na zahiri. Ta yiwu ba mu faɗi komi da komi ba, amma dai mun ɗan riƙi wani abu ai da zai ba mu yanayin yadda Annabi yake. Mun fahimta? To masha Allah. A cikinku waye zai gaya min abin da ya fahimta ko kuma abin da ya sani a game da siffan Annabi wanda da bai sani ba? Muhammad.
Sabida
Siffa ba dalili ba.
Wani siffan Annabi ne yanzu ka samu wanda zai tsaya a ƙwaƙwalwanka, zaka in ka rufe idonka shi zaka ringa gani?
Hasken fuskan shi.
Hasken fuskan shi, masha Allah. Allah ya sa mu ga wannan hasken fuskan a mafarki da kuma ranar gobe kiyama. Kowa za ta faɗa.
Kyan fuskan shi.
Kyan fuskan shi, kamar yadda Umma Ma'bad take cewa da farko ma ko? Ta ce zahiral wada, ta ce ta ga ra'aitu rajulan zahiral wada, kyan fiskan shi da kuma tsaftan fiskan shi. A'a, ba kai na yi pointing ba.
Baƙin gashin shi.
Shi ne ya faɗa? Ya yi maka, ya saci idea ɗinka kenan. To kai ba abin da ka sani Husaini, ba abin da ka ji, ba abin da ka riƙe? Ba abin da ka riƙe? Ya subhanallah. A'a, kai ka faɗa Muhammad Adam.
Kyan gashin shi.
Kyan gashin shi. A ina aka ce gashin shi yake tsayawa yawanci?
Kunne ko kafaɗa.
Masha Allah. To.
Faɗin ƙirjin shi.
Faɗin ƙirjin shi, masha Allah. Kabiru, gaya mana me za ka iya tunawa?
Kuma fuskar shi daidai ce, ba doguwa ba ce sosai.
Masha Allah, fiskan shi daidai yake, ba doguwa ba ce, fiskan shi ya fi kusa da round haka. Fiskan shi ya fi kusa da oval. Maryam.
Baƙin idon shi baƙi ne sosai, farin kuma idon shi
baƙi sosai, masha Allah. Akwai contrast a fiskan shi, a idon shi. Kana ganin idon zaka gan shi ido ne mai ɗan girma da kuma baƙin baƙi ne sosai, kuma farin ma fari ne sosai. Ga Baila'u.
Giran shi mai kyau ne, bai zo ya haɗe ba.
Masha Allah, giran shi yana da kyau sosai, ya ɗan yi curving kuma bai cika sosai ba, sannan kuma bai haɗu ba.
Haƙoran shi suna da haske sosai.
Masha Allah, haƙoran shi suna da haske sosai.
Laushin fatan shi.
Laushin fatan jikin shi. Aka ce ya fi mene? Ya fi me aka ce? Ya fi hariri, ya fi silk laushi, ga ƙanshi kuma fatan jikin shi. Idan ba mu manta ba, a wani tarihi da muka yi, mun ce har zufan shi ana tarawa saboda ƙanshin shi. Yes, sannan kuma idan ya wuce a wuri, zaka ga ya wuce amma kuma ƙanshin shi yana nan a iska.
Ta faɗa mallam.
Ta faɗa? Wayannan 'yan bayan kan ma ba abin da suka koya ina jin yau. Maza kun faɗa kowa.
Yana da tsawo ba sosai ba, kuma shi ba gajere ba sosai.
Firdausi, ba abin da kika koya yau?
Nan ɗin ƙafafuwan shi ba babba ba ne, ɗan daidai.
Ɗan daidai ne. Kuma aka ce ƙafan shi daga ƙasan shi, ƙarfin da yake da shi daga ƙasa, idan ya yi tsalle zai iya hawa doki kawai daga tsalle guda ɗaya. Mun fahimta?
Wannan yana da gashi guda ɗaya ne a
Layin ɗan gashi ne kaɗan haka a ƙirjin shi.
Yana da tsawon gashin ido.
Gashin gira, masha Allah. Amina.
Yanayin daidaituwan gaɓaɓen jikin shi.
Masha Allah. Eh, ba ta sake faɗa. Ai mu muna so mu ji sosai.
Hannun shi yana da faɗi.
Hannun shi yana da faɗi, kafaɗun shi, elbow ɗin shi, hannun shi yana da kauri, masha Allah. To maza ku ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya za ku faɗa shi kenan.
Komai nashi daidai ne.
Komai nashi daidai ne, masha Allah. Ko daga nesa ka gan shi za ka ga mutum.
Tumbin shi kuma bai ɓata shi ba.
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, tumbin shi bai ɓata mishi, bai ɓata jikin shi ba. Daga nesa ma za ka ga ya yi attracting ɗinka. Idan ya matso kusa fa, sai ka ga ma abin da sai ka ga ma a nesan akwai abubuwan da ma baka gani ba.
Wuyan shi yana da tsawo.
Wuyan shi yana da tsawo, masha Allah.
Haƙoran shi fari ne.
Haƙoran shi fari ne tas, kuma an ce akwai yauwa, akwai wushirya a tsakanin kowane haƙori.
Yanayin takun shi.
Ya yanayin takun shi?
Gemun shi baƙi ne sosai.
Gemun shi a cike yake kuma baƙi ne.
Hasken shi ya fi na farin wata.
Hasken shi ya fi na farin wata, ya fi na madara.
Su huɗu kenan yana.
Hankalinka zai fi tafiya wuri saboda kyawu.
Saboda kyawun shi, masha Allah.
Kuma gashin idon shi Ɗai ne.
Ɗai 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 ne, masha Allah. To alhamdulillah. To na ƙarshe.
Ban gama gaya ba.
Kuma kan shi madaidaici ne, ba ƙato wani kuma ba ƙarami ba.
Yes, masha Allah. Kan shi ba ƙato ba ƙarami ba ne kuma ba babba ba ne sosai. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan ajin sosai da sosai. Allah ya sa kuma da kuke ganin mu a gida kun ji daɗi, kuma da muke tare Allah ya sa kun ji daɗi, amma daga gani ma kun ji daɗi yanda na ga anya an taɓa bada an saushi kamar na yau kuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka ba mu dama mu kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Aljannatul Firdaus. Ya Allah ka ba mu iko mu yi koyi da shi da ayyukan shi da yanda yake tafiyar da al'amuran shi a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.